Wai ni kan kamar na ji labarin an ce wai Maryam tana so ta yi ma mijinta Mai Nasara aure.
Haukan da take shirin yi kenan.
Lalle kam. To amma wai ki Safina, bakin je gidan da hotuna ba, kina so ki lallata auren, me ya faru ne?
Ciniki dai kawai muka yi, karɓi daloli na na taho.
Ah, kin kyauta, ban ga laifin ki ba. To amma yanzu tunda an ciniki da ke kin karɓi daloli, yanzu shikenan kawai Mai Nasara zai aure Zaitunan kenan.
Ai wallahi ba zan ƙyale ba.
Ha, to kamar ya ba za ki ƙyale ba? Ke ina ruwanki? Ba sai ki bar su ba kawai.
Gare auri wacce bamu sani ba.
Eh, kuma fa haka ne gaskiya, abin da ciwo, saboda ya zaya a ce Maryam ta tsallake ku ta je can ta nemo Mai Nasara auren wata.
Shi yasa har yanzu ba zan ƙyale ba.
To ake yanzu ta riga kuma ta ƙara miki kenan, tunda kin riga kin goge hotunan nan kuma sun baki kuɗi. Kin ga yanzu shikenan baki da wata hanya.
Zan nemi wata hanya da zan bi in lalata auren.
Tabɗi jan, a lalle in haka ne kuwa ke cikakkiyar muguwa ce. Yawwa Maryam, na ce wai shin da gaske ne haka ne batun auren mijinki Mai Nasara da kuma Dr. Asiya?
Haka ne, kaga gobe kawai a turo su Malam Kabiru su zo su yi magana.
Yanzu shikenan dai Mai Nasara ya fasa auren Zaitun.